Rahmatullah. Wannan shine next darasinmu na gaba na kan koyar da magana a Turanci daga matakin farko. Kamar yadda kuka sani, mun ɗauko darasin tiryan tiryan, kuma mutane suna da buƙata sosai, to kuma sai 'yan matsaltsalu suka ɗan fara tsakaninmu da YouTube, muka ɗan dakata, amma dai za mu ci gaba insha Allah. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, hanyoyin da zan ci gaba da kawo shine yadda zaka faɗaɗa kalmominka na Turanci na magana idan kana so ka yi magana akan idan za ka yi abu. Kamar yadda kuka sani, mun kawo kalma ta farko a farko da muka yi amfani da ita, ita ce mun yi amfani da wannan kalman ta "I will". Ita ce take nuni da cewa za ka yi abu a nan gaba. Tana nufin "I will" shine zan yi. Kamar yadda kuka sani. So za mu kawo hanyoyin da za ka faɗaɗa Turancinka, ba dole sai ka yi amfani da kalmar "I will" ba, kuma za ka ce za ka yi abu a nan gaba. Waɗanne irin kalmomi ne waɗannan? Bari mu rubuta su kamar haka. Bari mu rubuta misali, mu sa can, mu sa can, sannan kuma mu sa misali may, mu sa kalmar may, mu sa misali, mu sa kalmar can, mu sa kalmar may, mu sa kalmar won't. Wa'annan mu basu ma a iya haka. So waɗannan kalmomin da kuke gani, mun sa kalmar can't, mun sa can, mun sa kalmar may, sannan kuma mun sa kalmar won't. Waɗannan su ma kalmomi ne da ake amfani da su don nuna son kana so ka yi wani abu a nan gaba, amma ba dole, ko kuma in ce don nuna abin da za ka yi a su a nan gaba. Ta yaya ake amfani da wannan kalmar? Mu ɗauki wannan kalmar, mu fara ɗaukan kalmar can, mu matso nan guraren, mu zo mu yi amfani da ita, sai mu zo mu gudanar da darasinmu. Kalmar can idan za ka amfani da ita shine kalmar iyawa kenan. Ita kalmar can fassara ta shine iyawa. Misali, mu zo mu ɗauka can tana nufin iyawa. Menene iyawa? Misali yanzu ai za ka ga ko da Hausa za ka ga ka ce kana iya abu kaza. Kun gane? Sorry. Za ka ga ka ce ai kana iya abu kaza. So wannan shine misali, zan iya yin abu kaza, ko zan iya ɗauka wannan abu, ko kuma zan iya zuwa wuri kaza. To wannan iyawar shine can. Na san kun fahimta ta yadda na bada fassarar daidai. So yaya za mu yi amfani da ita? Misali yanzu sai ka ce ina iya zuwa Kano. Sai ka ce I can go to Kano, ko kuma I can travel to Kano. Misali, I can, sorry, I can go to Kano. Misali, I can go to Kano. Yawwa, misali haka. I can go to Kano. Wannan shi abin da yake magana shine ina iya zuwa Kano. Ina iya zuwa Kano. So dole sai Kano shine zaka iya zuwa? A'a. Misali, meye next? Misali, ina iya ɗaukan buhun masara. Ina iya ɗaukan buhun masara. Da me ake amfani da kalmar buhu a Turanci? Shine bag. Bag. So ko kuma misali ma a ce mu sa buhun shinkafa. Sai ka ce I can take, I can, ga can ɗinmu, I can take, I can take, sai ka sa a bag. I can take a bag of rice. Kun gani? Haka. Kana iya sa on my head. So sorry ma, kawai I can take a bag of rice. Zan iya ɗaukan buhun shinkafa. I can take a bag of rice. Zan iya ɗaukan buhun shinkafa. So wannan shine abubuwa da yawa za ka iya amfani da ita. So yanzu misali, ta yaya ake amfani da kuma wannan can ɗin ta ɓangaren tambaya? For example, bari na bada wani misalin. Ai yanzu za ka iya, misali, za ka iya ganin guri ko ka zo a baƙunta ko wani abu, kana iya tambayar shin zan iya zama a nan? Shine za ka yi amfani da ita. Kana iya cewa can I sit here? Ko can I sit down here please? Ana ƙarawa da please. Shine idan misali kana so ka ce zan iya abu, shine kai tsaye za ka ce I can. I can haka. Zan iya kenan. Shi ne na directly za ka iya. Idan kuma na tambaya ne shin za ka iya abu, sai ka ce can I? Sai ka ce can I? Sai ka sa I ɗinka. Can I?
Can I sit? Can I sit down? Can I sit down? Sai ka sa please. Haka ne dama yanda aka saba a gudanar da tambaya. Sai ka zo ka sa please. Can I sit down, please? Shin zan iya zama don Allah? Can I sit down, please? Shin zan iya zama? Ku lura da kyau. Idan yanzu directly zan ce zan iya abu, sai in ce I can do that. I can do that. Zan iya wannan. Idan kuma na tambaya ne, interrogative, sai ka ce can I do, ko kuma can I sit, can I travel to Kano, can I go to market, can I go to buy something, ya danganta. Amma dai ta yanda ake amfani da ita ta waɗannan hanyoyin kenan. Kun ga mu da muka ce za mu kawo kalma uku ma, faɗaɗa kalma guda ɗaya ma yana ɗan wannan ɗinmu. Sannan kuma misali akwai abu, ai kun ga akwai abin da baka iyawa. Ko? Misali sai ka ce I can, ba zan iya ɗaukan buhun shinkafa ba, ba zan iya tafiya izuwa Kano ba, ba zan iya wanka ba, ba zan iya cin abinci ba. Sai ka ce I cannot, I cannot, ko kuma ka ce I can't. Duka duk ɗaya ne, ana amfani da shi. Ta yaya za mu yi amfani da wannan shi ma? Sai mu zo mu ce misali, bari mu ɗan ƙara yanzu mun ɗin shi haka. Misali sai mu zo mu ce yaya ake amfani da shi shine, ok, na yi zooming ɗin shi na manta, sorry. Bari in ɗan gyara shi, in ɗan yi zoom nashi back. In bar shi a yanda yake. Yawwa, misali yanzu sai in zo in ce I can't. I can't. Kana iya sa misali idan ka sa haka, ko ka sa I cannot haka, ko kuma ka sa I can't, duk ɗaya ne. Kana iya sa shi haka. Da na shi wannan kun gane na biyun za ku lura ICANT, sai aka yi kuma daga can ƙasa, shine I can't. Shi kuma wannan idan za ka yi full spelling sai ka ce I cannot. I cannot. So menene I cannot ɗin mu? Za mu ce ba mu iya ɗaukar buhun shinkafa ko? Sai mu ce I cannot take, I cannot take, I cannot take a bag, a bag, a bag. Sai mu sa a bag, bari mu sa of rice ɗinmu a nan ƙasa. A bag of, I cannot take a bag of rice. Ba zan iya ɗaukan buhun shinkafa ba. I cannot take a bag of rice. Ba zan iya ɗaukan buhun shinkafa ba. Ba zan iya, misali zan ce ba zan iya cin abinci ba. Sai in cire buhun shinkafan nan sai in ce I can't eat food. I cannot, sai in cire wannan I cannot, sai in sa I cannot eat food. I cannot eat food. Ba zan iya cin abinci ba. Ba zan iya shan ruwa ba. I can't drink water. Ba zan iya shan ruwa ba. I can't. I cannot drink. I cannot drink water. Na America kuma suka ce water, water. I cannot drink water. I cannot drink water. Ingila kuma suka ce water. So haka ne yadda ake amfani da wannan. Bidiyon nan namu zai tsawo. Idan kuna da buƙata ku sa man part 2 a wajen comment section, zan duba zan kawo muku sauran kalmomin da ban ƙarasa muku ba. Saboda haka wannan shine part 1. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na.